Tashar Kundin Shahara.
Wallahi ko na yi aka zo aka ritsa ni zan ce na yi. Baka da wuta, baka da aljanna. In na yi gulma ka zan kalli idon ka in ce na yi. Ko ban yi ba ka zo tsare ni zan ce na yi. Let the worst happen. Na yi sai me?
Amma dai da kunya.
Wallahi ba wani kunya, wallahi tallahi shege ne. Ai ba cikin shege ne na haifa ba da zan ji kunya, wallahi ba wani kunya a gulma.
Wace ƙasa kike da burin zuwa?
Ina so in ga na je Swiss ko Paris. Wa'annan ƙasashe guda biyu ina ƙaunar su. Sorry, da America. Ina son in je America don in je in kalli wrestling.
Wace tambaya aka fi yi miki?
Sai dai a ce min Zuli ina ɗan ƙwambo, Zuli ina taska. To wa'annan tambayoyin shi aka fi min.
Ya kike ɗaukar mahaifiyarki?
Mahaifiyata ba zan iya kwatanta maka ba gaskiya. Saboda a duniya gabaki ɗaya in ka cire Allah ka cire manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, uwata ce ta uku, sai ƙanwata Haulat ita ce ta huɗu, sai yaron ƙanwata ana ce mishi Sultan, sai Amira, sai Ihsan yaron Amira tawa, kuma Ihsan yarinyan ƙanwata, sai kuma wannan mara kunya Ummun Bishara.
Wace ce Amira?
Amira ni na haifi abuna. Ni na haifi abuna, Amira ‘yata ce mana. Take da mun kwal kamar rai.
Wanne abu ne ba za ki taɓa mantawa da shi ba?
Hirar da aka yi tsakanina da Momo ko? To wannan hirar magana ta gaskiya ya ɗaga min hankali sosai ba kaɗan ba. Saboda a wannan lokacin ina location ɗin fim ɗina mai suna Burin So. Lokacin ina kan aiki sai irin ina shiga Instagram sai naga ana ta tagging ɗina, ana irin masu zagi na yi, masu cin mutunci na yi, duk dai irin ɓatanci haka babu irin wanda ban gani ba lokacin a inbox ɗina. To irin na zama confused, irin na shiga wani damuwa a lokacin gaskiya. To mutumin da ya kwantar min da hankali shine Falalu Ɗorayi. Ya kira ni yana set ɗin sai ya ce mun zo. Ina zuwa sai yake ce mun naga cikin ƙanƙanin lokaci kin tada hankalinki. Gaba ɗaya ko an sa miki kyamara ba a samun abin da ake so. To ina so ki gane ɗaukaka ba ta zuwa sai da hassada.
Me kika taɓa yi aka zane ki da bulala?
Na yi wallahi. Kai Allah sarki rayuwa. Akwai wani lokaci kafin ina secondary school lokacin babana Allah ya ji ƙanshi ya gafarta masa yake ce min akwai bikin ƙanwar mamana da za a yi a Zaria lokacin. Sai na je na tambaye shi na ce baba zan lokacin ina JS1. To shi mutum ne bai so mu nisa da shi, baya barin mu zuwa ko ina, kullum muna kusa, baya ko nisa da shi, bai so ɗan shi ya je wani wuri, ya fi so da ya dawo yana tare da yaransa. Sai nake ce mishi to za a yi bikin an ta'adda baba dan Allah ka bar ni in je, kaga ban taɓa zuwa Zaria ba. Ya ce ba za ki je ba. Na dinga roƙon shi ya hana ni zuwa. Mama na ta shirya ita ta tafi bikinta. Mun tashi a school 2 sai na dawowa gida na gudu Zaria. Ina zuwa Zaria muka gama biki kwana biyu ya kira mama na ya ce ina Umma, ta ce a ta ce kai ka bata, ya ce ni ban ma san ta tafi ba. Daga makaranta ta wuce da ita da an ce min da wasu ƙawayenta mutum biyu, Sadiya da wata ana ce mata Amina A. Musa. Na ɗauke su ita da yadda muka tafi. To ina dawowa babana ya dinga faɗa. Yana zuwa makaranta sai ya zo makarantar mu sai ya ce a zane ni. Haka ya mun ya ce a zane ni tunda na je Zaria ba da izinin shi ba. Haka aka zane ni a makaranta. Sai kuma da na dawo gida yana cewa ya haƙuri umman baba, na ce kaman yaya? Ya za a yi ka ban haƙuri bacin ka je ka sa an dake ni? Ce umma na irin yana mun wasa. Haba umman baba ki ya haƙuri gobe zan je in ji dalilin dukan ki. Na ce kaman yaya? Kawai dai haka dai ya lallashe ni dai komai. Ina yawan tuna wannan abun gaskiya.
A ina kika samu sunan Umma?
Umma a gun babana. Haka ya saka mun suna Ummul Khairi.
Wanne fim kika fi so a cikin fina-finanki?
Duka films ɗin da na yi babu wanda ba na so. Amma wanda na fi jinsa a raina har gobe ban gajiya da kallon shi, Sa'insa.
Wanne abinci ne ya fi sa ki santi?
Wai, Miyan kuɓewa ɗanye.
Tuwo miyan kuɓewa ɗanya?
Eh wallahi, ka samu semo ɗinka ka buga shi da tuwon miyan kuɓewan nan. Ba a ba yaro mai ƙiuya.
To me ya fi ɓata miki rai kuma?
A a a a. To ai ni kuma baka sani ba, abin da kake tunanin zaka min ya ɓata min rai sai in gama ban ba san kayi ba. Ƙaramin abu zaka iya min sai in ji raina ya ɓaci, ba zan ɗauka ba.
Waye saurayinki na farko?
Wani guy ne ana ce mishi Rabi'u Bakori. Shi ne first boyfriend ɗina.
To yanzu samarinki nawa?
Samarina nawa? Taɓija. Saurayina ɗaya.
Yaushe zai yi wuf da ke?
Wuf da ni kuma? Kaman ya yi wuf da ni? Amin dai ba zai yi wuf da ni ba sai dai ya aure ni.
Menene burinki a rayuwa?
Ina so in ga na gina makaranta wallahi. Daga na boko har na islamiyya ya zama a ce wannan makarantar na umma ne. Ka san me yasa nake so in yi haka? Ina son in yi haka ne saboda akwai marasa ƙarfi da yawa waɗanda ba za su iya biyan school fees ba. To waɗannan su ne ya kamata ka taimakawa su shiga makarantar ba tare da sun biya naira ba.